Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin An Yi Walƙiya, yanzu ko za mu ci gaba. Murmushin takaici Fatima ta yi, hawaye na sulalwa a idanuwanta, ta sa hannunta ta share sannan ta soma magana a hankali. Aisha kenan, a naki tunanin, amma babu wani ƙudiri da ya wuce alƙawarin da ya min na zai zame min gata a cikin wannan duniyar. Kuma in dai haka ne, to duk inda nake ai na ganin zai iya zama gata na. Tunda Abla ta ce ya bar ni a nan gidan ya ce a'a, ban kuma san me hakan yake nufi ba. Murmushi Aisha ta yi, wanda har sai da side dimple ɗinta ya lotsa, ta ce, "Ni ko a tawa fahimtar kenan, zamanki a gidansu shine zai ba shi dama aurenki." Da sauri Fatima ta dafe kirjinta ta zaro idanuwanta waje tana girgiza kai take faɗa. "Aisha, ki shiru, kada ki yi zunubi, domin wannan maganar da kike faɗa sai dai a mafarki, don abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Ki dube ni fa, ni kaina ban san ko ni wace ce ba, sannan ki tuna yadda Yarima yake, ni tun da muke ma bai taɓa furta min kalmar so ba, na dai san kawai yana tsananin tausayi na, amma batun soyayya don Allah ki ajiye ta a gefe, kada ki sake yin wani zunubin." Fatima kenan, wallahi yayi san ki yake yi, ko ya faɗa miki ko bai faɗa miki ba, sannan yayi hakan ne don ya samu damar da zai iya mallakar ki. Jinjina kai Fatima ke yi, zuciyarta na yi mata zafi, ta ce, "Aisha, ko giyar wake Yarima ya sha ba zai taɓa aure na ba. Iyayensa da danginsa ba za su bari hakan ta faru ba, sannan Yarima ya fi ƙarfi na, ni wace ce da zan sa ran aurensa? Waye gare ni a wannan duniyar? Ba ni da kowa sai Allah, shi ne mahalicci na kaɗai, shi kaɗai ya rage min, amma ba ni da wani gatan da zan iya sa raina a mallakar Yarima." Kuma Allahn da kika ce da shi kike takama Fatima, shi ne ke azurta bawansa a duk lokacin da ya ga dama. Saboda haka bana so ki cire rai daga samun rahamar Allah. Menene dan ki sa ranki a auren Yarima? Na tabbata Ubangiji ya san me yasa ya haɗa ki da Yarima, shi yasa ake ta wannan gwagwarmayar. Dan Allah Aisha, mu bar wannan magana kawai, bana son jinta. Duk maganar da suke yi, Abla tana tsaye a jikin ƙofa ta harɗe hannayenta a ƙirji tana kallon su, musamman Fatima da ke magana cikin karyar zuciya. Gyaran murya Abla ta yi musu, dukkansu suka juyo da sauri suka dube ta. Lallausan murmushi ta sauke sannan ta ce, "Hirar ta isa haka, a zo mu je a shiga kicin mu yi abincin rana, yanzu haka har azahar ta yi." "To Abla." Dukkansu suka haɗa baki suka miƙe a tare, ita ta yi gaba suka bi ta a baya don shiga kicin. Bayan sallar la'asar tawagar gidansu Gwaggwarahi da ta gidan Waziri suka shigo gidan sarki domin yi wa sarki barka da dawowa daga tafiyar rangadi. Gida cike yake maƙil da jama'a, ko ina yara ne samari da 'yan mata na masarautar. Wasu na hira, wasu na ciye-ciye bayan kowannensu ya je ya kai wa sarki gaisuwa. Duk suka dawo babban falo na gidan suna zaune suna hira sama-sama, kowace da aboki hirarta, yayin da Dija ma ta koma gefe can ta gida da kilishi tana daddanna waya, bakinta na taunar cingam. Fuskar nan ta ɗau kwalliya gwanin ban sha'awa. Yarima ne ya fito daga ɓangarensa, wannan karan ya yi wanka ya canza kaya zuwa wasu riga da wando na jamfa masu kwalliya da launin jajaye. Kansa sanye da hula baka ta yi masa kyau sosai, fuskan nan babu walwala sosai ya fito ya bullo ta ƙofar baya wadda za ta sada shi da main falo na gidan. Ƙamshin turarensa shi ya fara karaɗa falon gidan. Dukkansu 'yan matan da ke falon sai da suka waiga don ganin wanda zai shigo, banda Dijima da ke taunar cingam, bakinta yana ƙas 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 a hankali. Sallama ya musu a ciki ya shigo falon. Dukkansu suka haɗa baki wajen gaishe shi. Hannu kawai ya ɗaga musu har ya wuce ya dawo ya ɗaura fuskarsa ya ce, "Ina fatan dukkanku kun yi sallar la'asar." Miƙewa suka shiga yi ɗaiɗai da ɗaiɗai suna ficewa. Dija mako tana kishingiɗe bata motsa ba. Zuciyarta na yi mata bugu da sauri da sauri tun da Yarima ya shigo ta tsinci kanta a wannan yanayin. Amma hakan bai sa ta ɗaga kai ta kalle shi ba. Ɗago idonta ta yi, ta saci kallonsa sai ta gan shi a tsaye. Da sauri ta sauke kanta ƙasa tana daddana wayarta. Dan waigowa ya kalli inda take ya kau da kai cikin wata irin murya ya ce, "Kefa baki ji abin da na faɗa wa sauran ba ne? Ko kuwa?" Ya tsina fuska ta yi, ta ɗago dara-daran idanuwanta ta sauke su a kansa. Ta ce, "Ba na yi, ina hutu." Ɗan tsaki ya saki sannan ya fice a ɗakin ta bayansa da kallo haɗe da taɓe baki.
Gwaggo Rahi ce durƙushe a gaban mai martaba suna ƙara gaisawa, yayin da Hajiya Babba da ta kasance ita ce da girki a wannan rana tana gefen mai martaba. Bayan sun ɗan taɓa hira da mai martaba, Gwaggo Rahi ta yi masa sallama ta fice a fadar, ya rage daga Hajiya Babba sai mai martaba. Shiru ne ya biyo baya na mintuna 10, sannan Hajiya Babba ta ɗan durƙusar da kai ƙasa ta ce, "Allah ya ja da ran mai martaba, akwai maganar da nake so mu tattauna ni da kai." Jinjina kai sarki ya ce, "Ina sauraron ki." "Na gode, ranka ya daɗe. Dama wata magana ce nake so mu tattauna, kuma shawara ce nake ganin da ta dace, amma ban san ra'ayinka ba. Ina sauraron ki." "Dama game da yaran nan ne, Kabiru da Khadija, 'yar wajen Rahina, wadda aka yi wa marigayi Habibu baiko da ita. Shine a ganina tunda hakan ta kasance kuma yarinyar ba ta da manema duk da ta sallami kowa. Shine na ce zan shawarce ka, mai zai hana Kabiru ya maye gurbin ɗan uwansa? Hakan shi zai cire wa yarinyar raɗaɗin rashin tsohon mijin nata." Shiru sarki yayi na wani lokaci yana jinjina lamarin, sannan ya gyaran murya ya ce, "Wannan shawara taki ta yi." Washe baki Hajiya Babba ta yi, sarki ya ci gaba da magana. "Amma kina ganin hakan ba a shiga haƙƙin ita yarinyar ba?" Ƙara durƙusawa ta yi cike da ladabi ta ce, "Ranka ya daɗe, Khadija ba ta da wani zaɓi da ya wuce zaɓinmu. Kafin in zanta da kai sai da na fara tuntuɓar yarinyar ba tare da kowa ya sani, kuma ta amince da haka. To alhamdulillah, na ji daɗin wannan shawara kuma ta yi, sannan shi Kabirin zai zo ya same ni, zan sanar masa da hukuncin da muka yanki." Wani daɗi ne ya mamaye zuciya Hajiya Babba, tamkar ta miƙe ta taka rawa, ƙudurinta ya cika, saura na biyu, hana Fatima zaman gidan sarauta. "Assalamu alaikum," Yarima ya sallama cikin fadar. Shi ne ya katse Hajiya Babba daga tunanin da ta fada. Takowa ya cike da ladabi ya ƙaraso kan babbar daddumar da ke shimfiɗa cikin fadar, ya nemi gefe ya zauna, ya sunkuyar da kai haɗe da miƙa gaisuwa wajen mai martaba da Hajiya Babba cike da kulawa. Mai martaba ya amsa wa ɗan nasa, banda Hajiya Babba da ke gefe tana jifansa da mugun kallo na tsantsar tsana da ƙiyayya. Sarki ne ya gyara murya ya ce, "Ɗan halak, yanzu muke maganarka da mamanka sai ga ka shigo." Dam gaban Yarima yanki ya faɗi. Nan da nan zuciyarsa ta shiga yi masa bugu, amma sai ya daure ya yi murmushi kawai, bai ce komai ba. Sarki ya ci gaba da magana cike da kamala. "Mamanka ta gabatar min da wata shawara da ta yanke game da mai da neman auren ɗan uwanka a kanka, wanda dama ko aurenta ya yi ya mutu kana da damar da za ka kula da iyalansa da kuma yaransa, balle Allah bai ƙaddaro hakan ba. Saboda haka mamanka ta kawo shawara hakan ne, kuma na ga dacewar hakan, me kake gani?" Cikin Yarima rawa kawai yake yayin da ilahirin network ɗin jikinsa gaba ɗaya ya ɗauki. Zufa ce kawai take tsatsafowa a goshinsa, da ƙyar ya iya motsa bakinsa ya ce, "Ba ni da wani iko da zan ja da shi akan hukuncin da iyayena suka yanki a kaina. Duk abin da kuka yanke daidai ne. Yanzu haka tafa nake da tawa buƙatar zuwa gare ka, mahaifina." "Alhamdulillah, Allah ya maka albarka. Ka cika ɗan halak. Wannan ya nuna lallai kai ɗin ƙaunar da kake wa ɗan uwan naka ta haƙiƙa ce. Mecece taka buƙatar, ɗana? Faɗi, idan ina da iko in yi maka ita." Gyara zama Yarima ya ce, "Ina neman agajin sarki akan ya duba al'amarin wannan marainiyar Allah wadda ƙaddarar kisan ɗan uwana ya faɗo a hannunta. Da niyyar ina son sarki mai adalci akan talakawansa ya duba lamarin yarinyar nan. Riƙonta ya dawo hannun wannan masarauta mai cike da adalci." Wani mugun kallo Hajiya Babba ta wurga wa Yarima, sannan ta ce, "Ka canja buƙatar ka, Yarima. Wannan buƙatar ba mai yiwuwa ba ce. Don baka da ƙwaƙƙwaran dalili, sannan babu yadda za a yi yarinya ta yi wa ɗan sarki kisan gilla a ɗauko ta a kawo ta masarauta a ajiye ta. Ni mahaifiyar marigayi ina ganin ba a yi min adalci ba idan haka ya gani. Gyara murya sarki yayi, Hajiya Babba ta yi shiru. "Yarima, me ya hujjarka da dalilinka na son riƙon yarinyar nan ya dawo hannun masarauta?" Gyara zama Yarima yayi, ya ƙara gurfana da kyau a gaban sarki ya ce, "Yin hakan zai kau da zargin mutane akan labarin da suka ji na ɗan sarki na neman yin lalata da 'yar da bata da galihu. Sannan yin hakan zai ƙara wa masarautarmu kima da mutunci da daraja a idon duniya. Kuma yin hakan zai ɗaukaka masarautarmu akan kowace masarauta. Duniya za ta ga mun yi wa yarinya adalci da muka ɗauko ta muka kawo ta cikinmu don mu yi mata riƙon gaskiya da kuma amana, ranka ya daɗe." Jinjina kai kawai sarki ke yi cike da gamsuwa da kalaman Yarima. "Tabbas Kabiru, wannan tunani ne mai kyau. Kuma na karɓi buƙatarka. Na yarda, na amince, ka je ka ɗauko wannan marainiyar Allah ka kawo ta cikinmu. Mu riƙe ta har muddin rayuwarmu." Murmushi kawai Yarima ke yi.
Na tsananin farin ciki lokaci ɗaya ya mance da baƙin cikin da ya tsinci kansa na 'yan daƙiƙu tun shigowarsa. Durƙusawa ya ƙara ya ce, "Na gode ranka ya daɗe, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, na gode ranka ya daɗe, zan iya tafiya?" Ɗaga masa kai yayi sannan ya miƙe, har ya kai ƙofa mai martaba ya tsaye da shi ta hanyar cewa, "Ka kirawo Khadija." Ɗan durƙusawa ya ce, "To ranka ya daɗe." Hajiya Babba kuwa tana zaune tamkar gunki, babu yadda za ta yi ta yi bori a gaban sarki. Ta san yadda yake son Kabir, yake jin maganarsa. Tun kafin Habib ya rasu, a cewarsa ya fi kowa hankali. Lallai Kabir ya ɗauko ruwan dafa kansa da kansa, ya ɗibi rushin wuta ya zuba a bakinsa, sai ya yi da ya sanin zuwansa duniyan nan. Yarima jikinsa har tsuma yake yi, yana fita ya yi dialing namba ɗin Barista Abdul, ringing biyu ya ɗauka ya ce, "Ranka ya daɗe." Murmushi Yarima ya ce, "Tare da naka, kana gida ne?" "Eh, ina gida. Ya iyalin?" "Suna nan lafiya. In ba wa Fatima wayar ne?" "Eh, ka bata." Barista Abdul ya miƙa wa Fatima waya, hannu na rawa ta karɓa ta kara a kunnenta ta ce, "Assalamu alaikum." "Wa alaikum salam, ki shirya ga nan zuwa in ɗauko ki, sarki ya ce in zo in tafi da ki." Ba ta san lokacin da ta subutar da wayar akan kafet ba, ta miƙe a guje ta yi cikin ɗaki tana sakin kuka mai ƙarfin gaske. A guje Abla ta bi bayanta don son jin menene dalilin kukanta. Lokacin da Yarima ya isa babban falon inda duk 'yan matan suke, ya tarar gwaggon Sarahi tsaye tana magana da su Dijama akan su yi haramar tafiya gida, motocin ɗaukar su sun zo. Sallama ya yi ganin ƙanwar mahaifiyarsa, ya tsuguna har ƙasa ya gaishe ta. A daƙile ta amsa ta kau da kai gefe, sannan ya miƙe tsaye ya kalli inda Dijama ke ciccin magani ya ce, "Ki je, mai martaba na kiranki." Da sauri dukansu suka juyo suna kallon su cike da mamaki. Haɗa girar sama da ƙasa yayi ya juya zai wuce, Gwaggo Rahi ta dakatar da shi da cewa, "Ai sai ka jira ta kuje tare ko?" Daga inda yake ba ta amsa, "Ya riga da ya sallame ni. Sauri nake yi, ina da abin da zan yi, zan je in ɗauki Fatima. Dan yamma yayi." Yana faɗin haka ya saki malalacin murmushi sannan ya fice yana murmushin mugunta. Idan burinsa ya cika to shi ma burinsa ya cika, kuma komai daren daɗewa babban burinsa zai cika. Su ci gaba da wasan dan shi haka yake so. Kwaba Gwaggo ta yi cike da takaici ta ce, "Maganinka abu ne mai sauƙi a wajena. Kawai ka yi kuskuren shigowa hannuna ka gani." Lokaci ƙanƙani wani abu ya zo ƙirjin Dijama ya tokare mata maƙoshi tunda ta ji furucin da Yarima ya na cewa zai ɗauko Fatima, ta nemi farin cikin da take ciki ta rasa. Tamkar ta fasa ihu don baƙin ciki haka take ji, haka nan ta miƙe ta buƙaci wata kuyanga da ta yi mata rakiya zuwa fadar sarki. Babu wani ɓata lokaci Yarima ya isa gidan Abla, ko da ya shiga falo wajen zaman su as usual kowa ya yi jugum-jugum kamar an yi mutuwa. Shiru kowa ya sai TV da ke aikin ta kamar yadda ta saba. Sallama su ce ta dawo da kowa daga cikin duniyar tunanin da ya lula. Cikin sanyin jiki Abla ta ce, "Yanzu Yarima ɗaukar Fatima za ka yi ka raba ni da ita? Ka dage akan sai ta koma gidanku ko? Gani kake yi mu ba za mu iya riƙe ta ba ko? Ka dai raba ni da Fatima hankalinka ya kwanta." Ta ƙarashe maganar tana hawaye haɗe da dafa kan Fatima wadda ke famar riska kuka. Murmushi Yarima ya sannan ya ce, "Haba Abla, ni ma na ɗanɗana suna. Babu mai raba ki da Fatima sai Allah, dan a halin yanzu ke ce uwar Fatima. Ko Fatima ta bar gidan nan ba zan raba ku ba, zan ringa kawo ta akai-akai tana duba ablarta. Ke ma kuma na san za ki je ganin ta. Kin ga ko ba ku rabu ba, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah kwana za ta zo ta dinga yi miki." Gyaɗa masa kai kawai ta yi tana kallon Fatima tana sharar hawaye. Aisha da ke gefe ta haɗa fuskarta ta zunguro baki gaba saboda takaici. Yarima ya kalle ta, shi dariya ma ta bashi, sai da ya ɗanyi dariya sannan ya ce, "Haba Ashma, ba kyau da kunci kike yi ba. Ki saki ranki kin ji, ba raba ki da ƙawarki Fatima ba, kuna nan tare. Har kawo ta zan dinga yi tana taya ki kwana. Sannan makaranta ma nake so in nema mata, ila makarantar ku zan kawo ta. Ai kin ga kuna tare. Wannan bakin da ake turowa a yi haƙuri a mai da shi haka." Hararsa Aisha ta yi ta miƙe ta bar falon, dukkansu suka bi ta da kallo. Kallon Abla Yarima ya ce, "Magariba ta yi, ba na so a kira sallah ina nan. Na ga abokina baya nan kuma na so mu haɗu wallahi, amma Allah bai yi ba mu tafi saboda tare da mai martaba muke sallan magariba. Ba damuwa, shi ma fitar ta gaggawa ce ta kama shi, an kira shi daga gidansu shine ya tafi. Zan faɗa masa idan ya dawo cewa ka zo." Kallon Fatima ta yi haɗe da miƙewa ta ce, "Kin dai ji maganganun da na yi miki ko Fatima? Kar ki kuskura ki ƙetare shawarwarin da na baki. Kin ji? Allah ya ba ku zaman lafiya, ya ba ku haƙuri da juna."
Amin ya Allah. Mikiya Fatima ta runguma Abla ta fashi da kuka. A haka suke tafiyar har waje, yayin da Aisha ta biyo ta da ɗan akwatin kayanta wanda Abla ta sissiya mata da wanda ita ma ta bata. Har wajen mota suka raka su. Da ƙyar Fatima ta saki Abla ta shiga mota. Aisha ta sa mata akwatinta a bayan motar. Yarima ya shiga ya ja su suka wuce. Dija ma ce tsugunna a gaban mai martaba, fuskar ta a lallaɓe, yake sanar da ita shawarar da suka yanke na haɗa ta da Yarima aure. Tambaya ta yi kamar haka: Khadijatu, kin amince da buƙatar mu koko kina ganin kin fi son ki samu wani namijin daban ki aura wanda ba Kabiru ba? Shiru ta yi na kimanin mintuna 3, kanta a dunkule take motsa bakinta. Babu buƙatar amincewar yaro akan shawarar iyayensa. Matuƙar sun ga dacewar hakan, aikin yaro ne ya yi biyayya ga iyayensa akan kowace buƙata. Na amince ranka ya daɗe, a haɗa ni da shi ɗin. Murmushi Hajiya Babba ke yi da ke gefenta, don ita kanta tana ƙaunar yarinyar. Haka kawai Dija ma ke burge ta. Cike da gamsuwa da maganar ta, sarki ya ce, Allah ya miki albarka. Ƙara rankwafawa ta ita ce, amin ranka ya daɗe. Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana. Amin. Hajiya Babba na murmushi ta buɗe baki za ta yi magana, sallamar Yarima ta katse ta, ta juyo da sauri. Mai martaba ne ya karɓe musu sallamar, ya yi musu umarni da su shigo. Gefen Dija ma Fatima ta raba ta durƙusa kanta a ƙasa, yayin da Yarima ya koma gefe ya zauna, duk hararar da take watso masa bai san tana yi ba. Durƙusawa Yarima ya ce, Allah ya taimaki mai martaba, na kawo Fatima, ina gabatar da ita a gare ka. Zuciyar Dija ma ce ta shiga bugawa da sauri da sauri, babu dama. Ta ɗago kai ta dubi wadda aka kira da Fatima, ga ta a gaban sarki. Jinjina kai sarki cikin nishaɗi ya kalli Fatima da kanta ke sunkuya a ƙasa ya ce, barka da zuwa yata. Nauyinsa Fatima ta ji, ta yi murmushi ta ƙara durƙusawa cikin zazzaƙan muryarta mai daɗin gaske ta ce, Allah ya ƙara wa sarki lafiya. Hakika bani da isassun kalmomin da zan yi amfani da su wajen godiya a gare ka. Hakika kai adalin sarki ne mai ƙaunar talakawansa, wanda baya so ya ga na ƙasa da shi a cikin mawuyacin hali. Na gode da amincewarka na shigowa wannan masarauta. Na gode, Allah ya ƙara maka lafiya da nisan kwana, ranka ya daɗe. Murmushi kawai mai martaba yake yi, hakikanin gaskiya kowanne sarki yana so a koɗa shi haka yadda Fatima ta yi. Ya ji daɗin kalamanta da ta yi su cikin nutsuwa. Babu shakka, musamman da ya ɗaga ido ya kalle ta, ya ga yarinya ce mai nutsuwa sosai. Shi ko Yarima mamaki da al'ajabin kalaman Fatima ne suka daskarar da shi a wajen, don bai taɓa tunanin ta iya tsara magana haka ba, duk da ya san cewa mafi yawancin kalaman yarinya masu hikima ne. Hajiya Babba kuwa da ke gefe jinjina kai kawai take yi a ranta tana faɗin, yarinya kin yi kuskuren shigowa wannan gidan, har da wani iya yi take yi wa sarki bayan ba da sarkin zaki zauna ba. Wani dabara ce ta faɗo Hajiya Babba, da sauri ta yi yaƙe wanda Hausawa ke cewa ya fi kuka ciwo, ta ce, sunanki Fatima ko? Barka da zuwa masarautar Barayan Zaki. Daram ƙirjin Fatima ya bada bugawa. Fatima ta amsa da, yauwa Hajiya, na gode da karamci, Allah ya saka muku da alkhairi. Yaƙe bakin Hajiya Babba ta ƙara yi ta ce, amin. Daren kwafawa ta yi alamar girmamawa, ta kwantar da murya ga mai martaba ta ce, ranka ya daɗe, zan so a ce riƙon Fatima ni zan kasance uwar goyonta a wannan masarauta mai albarka. Da na yi matuƙar farin ciki da haka. Da Fatima da Kabir duk mallakin ki ne uwar gidan sarki, saboda haka ki riƙe Fatima har muddin rai. Mutuwar zaune Yarima mai lallai Hajiya Babba ba ƙaramin makira ba ce ba, ta kuma shammace sa. Zuciyarsa ce kawai ke harbawa, maganar mai martaba ce ta dawo da shi daga duniyar tunanin da ya wulla. Ya ce, Kabiru, na yi magana da Khadija matarka, ita ma ta amince da shawarar mu, kuma na yi matuƙar farin ciki da kuka kasance 'ya'ya masu biyayya. Ka riƙe ta amana, tamkar dama kai ne kake neman auren nata ba ɗan uwanka ba. Allah ya ƙaddara aure tsakanin kai da ita, ku je Allah ya muku albarka. Cikin dashashshiyar murya Yarima ya ce, amin ranka ya daɗe. Fatima kuwa kalaman Hajiya Babba na jiya a gare ta suke yawo a ƙwaƙwalwarta lokacin da ta ji kalaman da take yi wa mai martaba. Shikenan ta faru ta ƙare, wai an yi wa mai gami ɗaya sata. Sallamarsa sarki ya yi saboda kiran sallar da aka yi, dukkansu suka miƙe tsaye suka fito. Kuyangar da ta riƙo Dija ma ita ce ke biye da su, ita da Hajiya Babba da Fatima wadda ke bin bayan su kamar ƙwai ya fashe mata ciki. Ba tare da sanin inda za ta dosa a gidan ba, saboda Yarima sarki ya tsaye da shi su je masallacin fada.
Bin su take yi har cikin gida, inda suka tarar da Gwaggwar zaune tana karkaɗa ƙafa. Da sauri ta ɗaga kai jin shigowarsu. Afnan da ke gefen ƙawar Dijama Bebi da suka yi ido huɗu da Fatima sai da ta firgita, don daga ita har mahaifiyarsu ba su san wainar da ake toyawa ba. Gefen bango Fatima ta raɓe ta tsugunna, ta sa ɗan akwatinta a gaba, ta sunkuyar da kai ƙasa tana jiran tsammani. Kallon tsana Dijama ke watsa Fatima yayin da ta tako cike da isa da ƙasaita har gaban Fatima ta tsaya tana ƙare mata kallo, har zuciyarta ta san babu ƙarya Fatima kyakkyawar yarinya ce ajin farko, babu mahalukin da zai kalle ta ko a kuskure bai juyo ya ƙara kallonta ba. Wata hassada ce ta taso wa Dijama ta ce, "Kin yi kuskuren shigowa gidan sarauta Fatima, kina tare da dana sani domin kin kawo kanki ramin kura inda take zaune da 'ya'yanta. Fita daga ciki sai kin shirya. Kin kawo kanki makabarta inda da kanki zaki gina wa kanki da kanki kabari ki rufe kanki da ranki ba tare da kin mutu ba. Wallahi sun matallahi sai na shayar da ke azaba tunda da ke aka haɗa kai wajen kashe min tsohon mijina. Sannan yanzu sabon mijina kike bibiya sake marainiya ko shine ubanki, to kin tafka babban kuskure. Wallahi sai na koya miki gagarumin darasin da har ki mutu ba za ki manta." Masu sauraro, bar mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade